Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na shida. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Ai dama kun fi son Maryam ba tun yau ba. Na lura da hakan, shikenan. To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hanifa ta faɗa tana turo baki. Babu wanda ya sake tanka mata. Har suka wuce cin abinci dining. Tsabar wani irin baƙin ciki da ke taso mata ya hana mata ci abincin inda ya kamata. Bayan sun gama cin abincin, Alhaji ya wa Hajiya sallama. Ta miƙo musu ledoji guda biyu, na Maryam ɗaya, na Hanifa ɗaya. Sai ta buɗe na Maryam ta ga duk iri ɗaya ne, sannan ta miƙa mata. Bayan sun iso gida, Hanifa ta wuce bedroom ɗinta. Ta kifa kanta a bed tana kuka. Wayarta ta ɗauka ta kira ƙawarta. Tsabar takaici ta kasa ce mata komai. Sai ma shekar kuka da take yi. Ƙawar ta ce, "Hanifa, me ke faruwa? Don Allah ki gaya min. Kukanki ya ɗaga min hankali." Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi tallahi na yi nadamar auren Alhaji saboda ba shi da iko da gidansa. Ashe matarsa ma 'yar bin bokaye ce." Ƙawar ta ce, "Wallahi Hanifa, ki tashi tsaye. Kina ji kina gani sai kwaɗo ya yi miki ƙafa. To ya kike ganin za a yi? Mu haɗu gobe insha Allah, zan kai ki gurin wani boka. Wallahi aikinsa kamar yankan wuƙa yake." Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa, "Ƙawata, na gode sosai. Sai gobe." Ta katse kiran. Washe gari tun asuba ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da zani. Ta sa hijab wanda ita ba ma'abociyar sa shi bace. Alhajin baya ɗakinta, wayarsa ta kira ta ce mahaifiyarta babu lafiya. Ya ce Allah ya bata lafiya, ki gaishe ta. Daga nan suka wuce gidan mai magani. Dan a bakin titi suka haɗu da ƙawarta. Bayan sun isa, mutumin yana zaune gurin bishiyar mangwaro. Yana zaune akan buzu. Gabansu wasu ƙwarya da ludaya da fatar dabbobi ne. Suka iso gurin bayan sun gaishe sa. Hanifa ta fara yi masa bayani. Dattijon da ya tsufa sosai ya ce, "Me kike so a tura mata? Sannan shi mijin naki me kike so a yi masa?" Hanifa ta yi murmushi kafin ta ce, "So nake yi a mayar da ita mara amfani. A haɗa ta da ciwo mai wuyar magani. Shi kuma Alhaji ina son a cire masa hankali a kanta. Sannan wannan shegiyar yarinyar da ta shiga ransa, so nake yi ya mance da ita har kowa nasa su mance da ita. Ita kuma yarinya a saka mata cutar mantawa da iyayen nata, saboda zan fitar da ita daga gidan." Dattijon ya ce, "An gama, kuɗinki 100,000." Hanifa ta ce, "Zan baka 150,000." Ya yi mata godiya ta ajiye masa kuɗin. Tana zaune ya nuna Maryam a cikin ruwa tana dafa kai. Shi kuma Alhaji yana ta ɗaga hannu. Hanifa ta yi murmushi tare da cewa, "Idan har aiki ya yi kyau zan yi maka alkhairi." Ya ce ta je kawai, ba sai ya ba ta magani ba. Ta yi masa godiya kana ta wuce zuciyar ta fes. Suna tafe tana yi wa ƙawarta godiya. A hanya suka rabu. Ko da ta iso gida ta samu Alhaji na zaune a falo. Maryam na bedroom tana ta ihu. Hanifa ta ƙaraso da sauri. Duban Alhajin ta yi ta ce, "Lafiya?" "Oho, ni ma ban sani ba." Alhajin ya faɗa yana ci gaba da aikinsa a system. Hura sai kuka take saboda ganin halin da mahaifiyarta take ciki. Cikin azama ta kai ta hospital saboda kar hankalin mutane ya yi kanta. Ta daɗe a hospital har yanzu shiru. Haka Hura ta ci gaba da rayuwa cikin tsangwama daga gurin mahaifinta da kuma Hanifa. Maryam ta shafe shekara ɗaya a hospital babu sauƙi. Aka dawo da ita gida. Hatta danginta ma babu wanda yake marmarin zuwa gurinta saboda duk an juyar musu da hankali. Hajiya kam tuni ta daina zuwa gidan saboda ba ta son yin ido biyu da Maryam. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin azabar ciwo, babu mai taimako sai Allah. Hura ko ta fara girma, dan a lokacin da Maryam ta kai shekaru 5 tana ciwo, Hura ta yi wayo sosai. Hakan tana tafiya school. Ai sai dai rashin abinci ba ta samu a kan lokaci. Bayan ta sake komawa gurin dattijon ya ce, ko me za ta yi? Bayan ta sake komawa wurin dattijon ta ce, komai za ta iya aiwatarwa. A ranar ta fita da Hurra daga gidan, ta ajiye ta a gefen hanya. Har Habibullah ya ganta ya ɗauke ta. Tun daga ranar ta sake buɗe babin rashin mutunci. Maryam kuwa a halin yanzu kwana take cikin kashi da fitsari. Ɗakinta ko shigowa baya yi. Tun daga ranar ta sake buɗe babin rashin mutunci. Maryam kuwa a halin yanzu kwana take cikin kashi da fitsari. Ɗakinta ko shigowa baya yi. Washe gari bayan barin Hurra gida, Alhaji Abdulrahman ya fito yana sanye da manyan kaya. Hanifa tana riƙe da hularsa a hannunta. Allah Allah yake ya fita ita ma ta fice tana yawo, saboda ta ce tana zama da shi ne saboda dukiyarsa.
Ba dan yana gamsar da ita ba. Lokacin da suka ƙaraso falo, ta yi juyi a gabansa kafin ta ce, "Alhaji, baka ce na yi kyau ba." Ta yi magana tana miƙa masa hular da ke a hannunta. Karɓa ya yi yana kwashewa da dariya kafin ya ce, "Kin yi kyau sosai." Sai kuma ya haɗe rai yana duban Hanifa. "Me yake wari a gidan nan?" Ya yi maganar yana ɗaga hancinsa sama. Hanifa ta taɓe baki game da cewa, "Maryam mana, waye zai yi wari in ba ita ba?" Alhaji ya jinjina kai ya ce, "Zan sa a kai ta wurin magani, amma har sai ta koma gidansu." Ƙirjin Hanifa ya bada ras, ta ɗan wayance ta ce, "Allah ya saka da alkhairi." Ya buɗe door ɗin falo. Ta yi masa Allah ya kiyaye hanya. Kana ta ce masa za ta je anguwa. "Ki buɗe loka, akwai kuɗi, ki ɗibi inda zai ishe ki." Ya faɗi yana wucewa. Bayan fitarsa ta buga tsalle, kana ta sheƙe da dariya tana tafa hannaye. Toce hancin da ta yi ta nufi ɗakin Maryam da take kwance cikin najasa. "Asara da wannan rayuwar da ke, ai gara ki ƙara gaba. Wallahi sai kin bar gidan nan ko ta wani hali." Hanifa ta yi magana tana ci gaba da toshe hanci. Kai tsaye ta wuce bedroom ɗinta. Ta fara shiryawa cikin wani yadi mai santsi, yellow. An yi masa adon flowers red. Ɗinkin doguwar riga ta sama ya matse ta, ta ƙasa ya buɗe. Ba wani makeup ta yi ba, saboda tana sauri ta je gurin malam ɗinta, saboda a kawo ƙarshen zaman Maryam a gidanta. Foda kawai ta sa, sai lipstick, ko ɗan kunne bata saka ba. Ta daura agogon hannu, sannan ta ɗauki mayafinta da takalmi da jaka. Ta wuce bedroom ɗin Alhaji. Ta ɗibi kuɗi kana ta fito. Ta kulle ƙofar sannan ta wuce parking space. Direba na ganin ta yi taho da gudu yana tambayar ta inda za ta je. Ta amsa masa da kawai Safa bakin hanya za ta ɗauki wata sai su wuce, idan ya sauke su shi sai ya dawo. Bayan ta shiga backside a motar Maryam. Kasancewar yanzu key yana gurinta. Direba yi wa motar key, bayan an buɗe musu gate ya fice da motar. Sun yi tafiya mai nisa kana ta tsayar da shi. Suka ɗauki ƙawarta sannan suka wuce. A bakin babban titi ya ajiye su. Hanifa ta ce ya koma gida. A ƙafa suka ƙarasa cikin anguwar duk da nisan da ke a tsakaninsu. Bayan sun iso gurin mai magani ya shimfiɗa musu abin zama. Suka zauna, ya ce, "Me take da buƙata?" Kai tsaye ta ce masa so take a haukatar da Maryam ta bi duniya ta inda babu wani ɗan adam da zai yi marmarin taimaka mata. Mai maganin ya yi murmushi kana ya ce, "Wannan aikin yana da wahala, amma zan yi miki shi idan har kina da miliyan 1." Hanifa ta taɓe baki kana ta ce, "Ai malam, da na ji ka ce wahala, na yi tunanin wata matsalar ce, ashe ma akan kuɗi ne. Na ninka maka, zan baka 1,100,000 yanzun nan." Malam ya washe haƙora kana ya ce, "Kafin ki koma gida za ki ga aiki da cikawa." Zai manta da ita kamar inda suka manta da ɗiyarta. Hanifa ta buɗe jakarta da ta yi nauyi tsabar kuɗaɗen da ta ɗebo. Da haka ma ta ɗauko babbar jaka. Ta ajiye masa kuɗi ya ce su je kawai. A hanya ta ba ƙawarta kyautar 50,000 ta yi mata godiya. A bakin titi suka rabu ta dawo gidanta. Ko da ta shigo, ƙofar falon tana a buɗe. Ta ƙaraso ciki saboda tana son ta tabbatar da abin da malam ya faɗa. Saboda ta leƙa ɗakin Maryam babu ita, babu alamarta. Dariya ta yi mai sauti tare da taka rawa tana juyi. Cikin siyasa ta fito tsakar gida da gudu tana cewa, "Ina Maryam ta tafi? Waye ya ga fitarta? Na shiga uku, wayyo Allah ni Maryam. Ina Maryam?" Ma'aikatan gidan kowanne ya ce shi bai ga fitarta ba. Saboda a nan suka wuni a compound ɗin. Da haka duk wani mai shige da fice suna kallon fita da shigar kowa. Da sauri ta koma ciki ta ɗaga wayarta ta danna lambar Alhaji. Ringing ɗaya ya ɗaga. Muryar ta a gigice ta ce, "Alhaji, na dawo ban ga Maryam ba. Ko ka kai ta gurin maganin ne?" Alhaji ya ce, "Ai ban ma dawo gidan ba. Rabu da ita, yawon duniya ta tafi." Hanifa ta yi wani far da idanu ta katse kira. Ta kira Hajiya ta gaya mata ta fita anguwa ta dawo bata ga Maryam ba. Hajiya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, dama ta ishe mu. Allah ya raka taki gona." Nan fa ta sake jin daɗi. Ta wuni a bedroom tana video call da saurayinta. Cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Wannan kenan. Farida zaune take a layin unguwarsu tana suya awara. Wasu samari da 'yan mata sun tsaya suna siya. Kowa na jiran awarar ta soyu a zuba masa. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta yi fakin daga nesa da inda Farida take. Sai da ya tsaya ya ƙare mata kallo yana murmushi. Cikin zuciyarsa yana jin ta burge sa. Yau kusan kwana 5 kenan yana zuwa a haka, ba tare da ya tare ta ya fayyace mata abin da ke cikin zuciyarsa ba. Juya hancin motarsa ya yi, ya hau titi.
Yana driving yana tunaninta. Ko da ya iso gida ya hon aka buɗe masa gate. Lokacin ƙarfe 5:30. Bayan ya shigo ya yi fakin motar sai ya shigo falon. Yana duban ta da ke zaune a saman haɗaɗɗiyar sofa mai zaman mutum biyu da sanda a hannunta wacce take dogarawa ta dafa bango ta kai inda za ta je. Tun bayan wata tafiya da suka yi zuwa Abuja, a hanyar ta dawowa suka yi hatsari wanda ita kaɗai ce ta samu matsala a ƙafafunta. Asibitoci kuwa duk sun zagaya. Wai a hakan ne ta samu sauƙi sosai. Sannan ba ta iya yin komai sai dai 'yar aiki ta yi. Bayan haka ba za ta iya yin tarayya da mijinta ba, saboda ba ta da wani ƙarfi da kuzari. Da murmushi ya ƙaraso inda take zaune ya zauna a lallausar kujerar da ke kusa da tata ya ce, Hajiya Zainabu Abu, barka da yamma. Murmushi ta yi kafin ta ce, mijina abin alfahari na barka. Ina fatan ka dawo lafiya. Habibullah ya murmushi kafin ya ce, lafiya lau alhamdulillah. Ya ƙarfin jikin naki? Ta amsa da cewa ya yi sauƙi. Sai dai har yau ba zan gaji da baka shawarar ka ƙara aure ba, saboda ka san halin da nake ciki, kuma na san kai mabuƙaci ne. Murmushi ya yi ya ƙarasa inda take ya durƙusa kana ya ce, Zainab ina son ki, ina ƙaunar ki. Ko da zan aure ba zan taɓa son wata bayan ke ba. Yau na amince zan ƙara aure amma a bisa dalili. Ta ce ina jin ka. Ya ce dole ranar kwananki in dawo ɗakin ki. Ranar kwananta in je ɗakinta. Zainab ta yi murmushi tana kai tafin hannunta ta shafi sumar kansa kana ta ce, Allah sarkin mijina. Idan ma ka zo ba ni da abin da zan iya yi maka. Ku gane, sunan Zainab ya yi biyu a cikin labarin. Sai dai ita waccan ba ta raye, I'm sorry. Za mu ci gaba. Dama sunan amaryar Fayyad Zainab. Kun ga hakan ba zai rikitar ba kamar inda wasu suke gani. A hakan wannan shine sharaɗina. Habibullah ya faɗa yana shafar kumatunta. Kiran sallar magariba ne ya sa shi tashi tsaye. Ya taimaka mata zuwa bedroom ɗinta. Sai da ya zaunar da ita kana ya kawo mata buta da abin alwala. Sannan ya ɗaga ta zuwa saman prayer mat da ya shimfiɗa yanzu. Kana shi ma ya alwala ya wuce masallaci. Sai da aka yi sallar isha sannan ya dawo. A toilet ɗin ɗakin ta ya wanka, bayan ya fito ya ciro kaya ya ce ta zaɓa masa. Wata dakakkiyar shadda mai ruwan ƙasa ta ɗauka kana ta ɗauki hula wacce za ta dace da kayan. Kana ta nuna masa irin takalmin da zai saka. Hatta turare ma ita ta zaɓa masa. Bayan ya kammala shiri ta ɗauki wayar da ta yi masa hoto. Wow, masha Allah. Ta faɗa tana yi masa tafi. Ya yi murmushi ya iso inda take iya kisan goshinta. Kana ya ce mata sai ya dawo. Jikinsa duk a sanyaye. Ko da ya iso parking space bai buƙaci direba ba. Lokacin ƙarfe 8 ya iso unguwarsu. Kasancewar babu nisa tsakaninsu. Ya aika yaro ya kira masa Farida. Umma ce ta amsa wa yaron da cewa ka je ka ce tana zuwa. Farida ta ce Umma, kin san halin da nake ciki. Sai ya gane ina da ciki. Umma ta buge mata baki kana ta ce kin ci gidanku da zaki wani dinga magana ciki. Ko kin manta na ce miki ina har haɗa kuɗin da za mu je a zuba. Tunda kika ji an ce a mota ya zo, ai sai ki je wataƙila kin dangalo mana arziki ne. Ɓangaren Imhal kuwa. Ɓangaren Imhal da Farida kuwa. Ɓangaren Maliha da Imhal kuwa, na shanunta ne guda ɗaya a bakinsa yana tsotsa. Ita kuma tana shafa kanshi kamar dai irin jaririn nan. Yana shan nonon mamansa. Ita kuma hannunta yana kan sandan girmansa. Tana lailaya ta da hannu. Ta sa tafin hannunta tana mulmula tsakiya. Habawa banda gantsarewa babu abin da Imhal yake. Yana ci gaba da shan na shanunta. Can ya miƙe ya ware ƙafarta. Ya sa hannunsa a ƙasan nata ya fara fingering ɗinta. Ita kuma banda gurnani babu abin da take. Ya sa hannu yana karkaɗa 'yar tsakarta. Ash wash wayyo baby. Tana ƙara tura masa. Can ya luma sandan girmansa ya shiga haƙar ta son ransa. Banda nishinsu babu abin da kake jiyowa a ɗakin. Ash baby, za ki kashe ni da daɗi. To masu saurare, za mu dakata a nan.